To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu wani masanin tsaro ɗan garin su Bello Turji ya tona masa asiri, ya kuma ba da cikakken bayani yadda za a yi a kama Bello Turji. Lallai kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce kuma hatta jami'an tsaron Najeriya ya sha gaya musu lallai su zo zai kai su wajen Bello Turji kyauta ne, ba sai sun bashi ko kwandala ba, kamar yadda aka sha faɗa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo, inda za ka ga wani lokaci jami'an sojojin Najeriya sun fitar da sanarwa cewar lalle ana neman 'yan bindiga kimanin ƙwaya kaza, kuma duk wanda ya ba da labarin inda za a kama su lalle za a ɗauki kuɗi kimanin miliyan kaza a bayar. Inda shi kuma wannan mutumin ya ce lalle shi ya ce ma zai kai sojoji wajen Bello Turji kyauta ne ba tare da an ba shi ko kwandala ba, amma kwata-kwata sun yi watsi da wannan magana. To kaga wannan maganar da ake faɗa cewar lalle ana neman shugaban 'yan bindiga Bello Turji, kaga ya zamanto ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Domin inda za ku gane lalle mutumin nan abin da yake faɗa gaskiya ne yake faɗa, ai ko a kwanakin baya lalle babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah lalle ya ce ya je akalla wajen Bello Turji sau uku domin a samu a yi sulhu da shi. To amma kuma a ƙarshe lalle wannan sulhu da aka je a yi da Bello Turji lalle bai yiwu ba. Duk da dai lokacin da aka je wannan sulhu lalle Bello Turji ya nuna cewa lalle sulhun zai yiwu, tunda ya saki mutanen da dama wajen kimanin mutum 140. To amma kuma har yanzu wannan maganar sulhun sai aka ji ta shiru, inda maimakon wannan sulhu da za a yi da 'yan bindiga lalle a jihar Zamfara, sai aka ji kuma ta koma jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata lalle an yi wani babban taron sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina, inda suka ce lalle sun ɗauki alkawari za su aje makamansu kuma za su daina garkuwa da mutane. Kuma shi kanshi shugaban 'yan bindiga lalle Adamu Aliero, wanda aka tambaye shi a kwanakin baya, 'yan jarida suka ce lalle ya taɓa kashe mutum nawa tun da ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane, inda Adamu Aliero a wannan lokaci ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle ya kashe mutane da dama kuma bai san iyakar mutanen da ya kashe ba. Amma dai yanzu tun an ce za a yi sulhu ne, to lallai shi ma ya yarda da sulhu 100%. Kuma an ce menene dalilin da yasa a shekarun baya an yi sulhu da kai kuma ka daina kai har-hare? Amma kuma Adamu Aliero ya ce lalle wannan warware sulhu ba shine ya warware ba, lalle jami'an tsaro ne suke kai mishi hari, kuma a wannan lokaci kuma suka kama ɗan ɗansa suka tsare. Ya ce lalle yana daga cikin dalilin da yasa kenan a wancan lokaci ya dawo ruwa ya ci gaba da kai wannan har-hare. Amma yanzu lalle idan har jami'an tsaro sun daina kai musu har-hare, to lalle su ma za su haƙura su daina kai har-hare. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya shi kan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, lalle gwamnatin Najeriya ta ba da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5, inda aka ce lalle a nemo shi duk inda yake a kamo shi domin a kawo shi gaban kotu a hukunta shi. To amma abin da ya ba talakawa mamaki shine kwatsam kuma sai gashi da kanshi ya kawo kanshi wajen jami'an tsaron Najeriya, inda aka ce ma a wannan lokaci har a zauna kuma a yi sulhu da shi, inda ya ɗauki alƙawari lalle ya daina kawo har-hare. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci lalle wa'annan 'yan bindigan ya kamata a ce idan an yi sulhu da su ne, to lalle su dinga ajiye makaman su a nan cikin gari, su dinga ɗauka suna ba sojojin Najeriya. To amma kuma sai kaga da makaman na nasu suke komawa daji su ci gaba da zaman su. Kuma wani lokaci idan an tambaye su meye dalilin da yasa ba za su ajiye makaman nan ba tunda an riga an yi sulhu da su, za su ce lalle ko da sun bar wa'annan makamai, to akwai kuma 'yan bindiga wa'anda lalle sun san ba su tuba ba, to su kuma za su iya kawo hari su yaƙe su ganin cewa sun tuba. Kuma wannan magana da suke faɗa a nan gurin gaskiya ne, domin ko da wani lokaci idan kana aikin barna, duk lokacin da kace kai lalle Allah ya shirye ka, wannan aikin barna ka ji ka gani ba za ka ƙara aikata shi ba, to lalle abokanka wanda kuke wannan aikin barna tare ko da wani lokaci su kuma za su yi ƙoƙari su dinga ma zagon ƙasa su ga sun samu lalle sun kama ka sun kashe ka. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa zaka ga da dama wasu masu aikin barnan lalle suna son su tuba, to amma kuma lalle idan suka tuba lalle wannan matsalar ita ce za ta iya biyo musu baya. To shi yasa kake ganin wasu in suka riga suka fara wannan aikin barna lalle tuba bai yiwa gare su. To amma kuma kamar yadda malaman addini suke fitowa suna ba da shawara cewa lalle idan ka san abu tun farko abu ne mara kyau, to kaka kuskura ka fara aikata shi, domin da abin da ka kuskura ka fara aikata shi, to lalle yana da matuƙar wahala ka iya barin wannan abun. Kuma sannan yanzu abin haushi, ko da wani lokaci mu ka san mutanen mu yadda suke, zaka ga mutum ko da sata yake lalle ya tuba ya bari, to amma ko da wani lokaci idan magana ta taso sai ka ji ana mishi gori cewa lalle wane tsohon barawo ne, kuma wannan magana ba za a daina faɗa ta ba har 'ya'yan shi da jikokinsa. To kaga ko da wani lokaci kamar da malamai suke faɗa, idan da kai abu mai kyau to lalle ko da bayan mutuwarka lalle shine ya kamata a faɗa. To amma yin Rashin yin abu mai kyau lalle ba ƙaramin matsala yake jawowa a rayuwar mutum ba, kuma wani lokaci mutum bai gane haka lalle sai tsufa sai ya riga ya kama shi, shekaru kuma sun riga sun ja, daga lokacin zai gane cewa lalle malaman addini gaskiya ne suke faɗa ba ƙarya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Su mu'amala. To shi Muhammad Bello Turji ba Fulatani ne, tsagwaron ba Fulatani, wanda kuma ya tashi da shi da iyayen shi da kakannin shi a wannan yankuna na Kware Kurya na ƙananan na ƙaramar hukumar Shinkafi na waɗannan mazaɓu. A nan aka haife shi, a nan ya tashi. Na san iyayen shi bisa waɗansu dalilai. Tun a lokacin akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, akwai ƙaunatuwa ta juna. Kuma a rigarsu, ma'ana inda suke zaune da dabbobinsu, guri ne wanda na yi dabdala bisa waɗansu dalilai waɗanda na tabbatar da cewar akwai tsohon shugaban ƙaramar hukumar Shinkafi wanda ake cewa wato Ɗan Rufa'i, idan yana ji na ko yana gani na, akwai information officers, akwai sauran ma'aikatan ƙaramar hukumar Shinkafi da ciyamomi aƙalla biyu ko uku da waɗanda suka aiki sashen ilimi da sashen lafiya na ƙananan hukumomin Zamfara, sun san da abin da nake faɗa ba baƙo ba ne. Kuma musamman game da shi Bello Turji, sun san irin mu'amalar da nake da ita da iyayensu da sauran makamantansu a wannan
Me yasa ya yi fice ko ina yanzu shi ake?
Dalilan da ya sa a Bello Turji ya fice abubuwa ne guda shida.
To.
Abu na farko, tun da na san shi tun yana rawa da sanda, ba shi da tsoro. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yana da shan alwashi. Duk abin da ya sha alwashi zai kai gare shi, sai ya cimma kaiwa gare shi. Abu na uku, ya zama jagoran hatsabibancin renon, wato a rajin kare muradu na Fulani a wannan yankuna, da kuma ma sautin shi. Abu na huɗu shine sautin shi ya fi ɗaukakuwa fiye da duk da yake ko cewar akwai waɗanda suka fi shi hatsabibanci, akwai waɗanda kuma yake jin tsoro, akwai waɗanda ni na san ya sun fi shi kuma sun fi shi haɗari, akwai waɗanda kuma shi ya san sun fi shi haɗari, amma kuma sautin shi ya fi ɗaukakuwa, ya fi kuma mai sauran mai da martani ga hukumomi. Ta ɗaya kenan, na huɗu kenan. Na biyar, amfani da dabarun kafafen sadarwa, domin shi ne yake amfani da live a TikTok tun kafin kowa ya fara. Shi yake amfani da live a YouTube tun kafin kowa ya fara. Shi yake amfani da live a Facebook tun kafin kowa ya fara. Kuma duk lokacin da jami'an tsaron Najeriya suka fitar da wata manufa ko wata matsaya, shi ne a cikin jagororin waɗanda suke riƙe da makamai da sunan Fulani ko da sunan masu satar mutane don kuɗin fansa, shi ne yake yin tsaye akan mai da martani ta amfani da kafafen yada labarai na al'ada, ma'ana traditional, da kuma wato na zamani.
Wato in na fahimce ka, Turji ya yi suna saboda ya fara wato kamar ɗan rajin kare haƙƙin Fulani.
manufofin Fulani. Saboda kullum abin da yake magana kenan.
Saboda haka
kuma ya shahara wajen cewar shi duk wanda ya kama baya wuce kwanaki a hannun shi. Sannan kuɗaɗen da
Kamar ya baya wuce kwanaki, ya sake shi ko ya
Kwanaki, ko dai a bashi abin da za a bashi ko kuma ya halaka shi. Saboda shi yana da ƙidayayyun kwanaki da baya ɗaukar dogon lokaci.
Wato akwai alamar kamar ya fi sauran rashin imani da
Ya fi sauran tsanani. Yauwa, sannan kuma har ila yau an ƙara sanin wani abu da ya ƙara sa Bello Turji ya zama shahararre shine yana da ƙwarewa da gogewa da waɗansu makamai na zamani waɗanda ba lallai ne sauran sun iya mallakar waɗannan makaman ba. Wataƙila amfani ya da kuɗaɗe, wataƙila yana da wata alaƙa ne da waɗansu ƙungiyoyi wanda ba na tsageru na duniya, wataƙila ya samu tagomashi daga waɗansu kamfanoni da suke ba da damar yana samun, domin ko a hoto da mai motsi da sauran hotuna nashi da ake badawa ake nunawa, za a ga cewar ba sauran ba irin makaman da yakan aje a gaban shi a duk lokacin da zai abin da ake cewa live, ma'ana wato gudanar da wani abu na kai tsaye na aika saƙo, makamai ne da suke da bambance-bambance da sauran makamai da ake gani a hannun sauran jami'an tsaro, wanda wasu daga cikin makaman ma ni da kaina da nake da ƙwarewa da gogewa, da duk da cewar na yi zama a Afghanistan a lokacin da Afghanistan take cikin tsananin halin faɗa da yaƙi da ake yi.
Da 'yan Taliban a lokacin da nake wani aiki na tattara bayanan sirri ga wasu daga cikin hukumomi da kamfanoni na ƙasar Amerika, da zaman da ne a ƙasar India, nan ma na ga waɗansu makamai. Amma duk da haka, har yanzu akwai makaman da nake ganin su tare da Bello Turji waɗanda.